Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
To, Zainab, ina jin wai wani karin magana da Hausawa suke ta jiya ta jiya wai zabiya ta manta waƙa. Ya kamata a ce mun koma maganar mu ta baya. Tunda kin ga kusan yanzu komai ya riga ya daidaita, ko in ce ya wuce abin da muka sa a gaba, kuma mun kai ga gaci. Abin da ya shafi ɗan yayanki wato Ali. Gashi har Allah ya sa kuma a karo na biyu ya kuma fidda zaɓinsa. To ina ganin ni dai yadda na yaba 100% kuma na gamsu da irin tarbiyyarki da nagartarki, ba zan so a ce kin kuɓuce min ba. Don haka ina ganin idan ba damuwa ya kamata mu jaddada wannan magana, mu tsaida matsaya idan har kin amince a kurkusa a zo a yi al'amarin nan.
Gaskiya ne. To dama abin da ya sa na ɗau lokaci ban baka amsa ba, ban ce i ba, ban ce a'a ba, saboda gaskiya ni duk abin da zan yi nakan zauna na yi tunani kuma na yi shawarwari da wa'anda suka kamata. To ina ga babu matsala in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Wannan abu ne mai kyau Zainab, domin sau da yawa duk abin da mutum zai yi yana da kyau ya tsaya ya tsaida ransa ya ga menene ya fi zama maslaha a kansa kuma ya shawara. Ni kaina na ji daɗin haka, kuma abin da kika yi abu ne mai kyau. Fata na dai kawai duk maganar wani ko ai ina ganin zuwa yanzu ya kamata a ce a tsakanina da ke ba wani abu da ɓoyayye. Kin fahimce ni ciki da bai, ni ma na san ki bani da kokwanto a kanki. To ina ganin bai kamata a ce har yanzu kuma wai ana ce wani ƙarin samun fahimtar juna ko makamancin haka ba ko?
Amma gaskiya ni da ina so in ci gaba da karatuna, ko in ce in ƙarasa karatuna na zama likita, saboda gaskiya bana so na yi aure sai na gama karatuna na fara aiki.
Gaskiya ne. Wannan abu ne mai kyau, kuma ni kaina zan alfahari da hakan a ce matar da nake aure mai ilimi ce, gashi tana yin wani aiki na ceton rayukan al'umma. Kin ga dole in yi alfahari da hakan. Zan baki goyon baya 100% akan wannan ƙuduri naki, insha Allah baki da matsala da ni. Amma wani hanzari ba gudu ba, tunda Allah ya sa iyayena suna raye, bai kamata in yanke hukunci kafin in shawarce su ba. Ina so ki ɗan bani dama zan shawarce su akan wannan manufa taki. Abin da suka ce insha Allahu sai mu zo a in ma ta kama a gidana za ki ci gaba da karatu, ni ba duk ba abu ba ne mai matsala insha Allah.
Gaskiya haka ɗin da kai ya sa ka ƙara burge ni, sabida har kullum ya kamata mu 'ya'ya mu dinga shawarwari da iyayenmu musamman akan abin da za mu gudanar a rayuwarmu. Hakan zai sa mu yi nasara saboda duk abin da babba ya hango ba kamar na yaro ba.
Amma na ji daɗi matuƙa da wannan kyakkyawar fahimta da na samu daga gare ki. Kuma insha Allahu ma an ce duk wanda ya bi Allah zaɓi ba zai taɓe ba ko? To ina kyautata zaton insha Allahu za mu samu kyakkyawan sakamako.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Kada in riƙe ki da yawa ko? Na san maybe ba za ki rasa wasu 'yan aikace-aikace a ciki ba.
Gaskiya ne.
Sai yaushe?
Zan yi waya.
To ba damuwa. Na gode sosai, a gaida mutanen
Za su ji insha Allah.
Kaga dai Allah ya yi maka arziki.
Alhamdulillah.
Daga wannan ka koma wannan, daga wannan ka koma wannan. To, gida dai alhamdulillah ya yi kyau. Amma ni zan tafi. Ba zan zauna ba. Zan tafi tunda mahaifinka baya nan, ni ma zan tafi. Sai in ya dawo, na dawo.
Haba Umma, zan yi aure kuma baba ya yi tafiya, kuma kin ga bayan zai dawo ba, kuma Umma a ce ke ma ba kenan, to kuma wa na kama kenan?
Ba ka da matsala, tunda kana da waliyai a duniya, ai za su yi maka. Ai ba sai ka neme mu ba mu, ai mu ba ka neman mu. Saboda duk abin da muka ce maka ba bi kake yi ba, to ai kaga kuwa ai kana da waliyai a duniya. Saboda haka ni dai kan gaskiya ba zama zan yi ba, zan tafi abina.
Duk lokacin da mahaifinka ya dawo, to ni ma zan dawo.
Umma, ai kowa nake da shi a duniya bai kai ku ba. Akwai wanda yake da sama da iyayensa. Umma, duk wannan abin da yake na san ƙarshen ta dai kawai bai wuce dai maganar na ƙin aure Zainabu ba ne, zan aure wata daban. Kuma abin da nake so ki gane, Umma, yanzu ita Zainabu fa tana da masoyi. Abokina Usama bin Laden, sun riga sun daidaitu, kuma na tabbata ita ma yanzu tana son sa. Kuma yanzu daga bisani ya ji cewar da can an bani na ƙi karɓa, kuma na je ne wani auren, shi kuma lokacin da ya zo ya ce na son ta, kuma ni yanzu in da in kuma cewa yanzu ni zan aure ta, ai sai kamar an mata danguliliya ne an karɓe. Kin ga sai kamar an masa gida, an masa wurwuru, kin ga ba zai ji daɗi ba, kin ga alaƙa ta da shi sai ta samu matsala.
Ali kenan, ka iya kare kanka. Yau in an bullo ta nan, gobe ka bullo ta nan, jibi ka bullo ta nan. Aikinka kenan. Ai shi kenan.
Ni dai Umma, ba dan dai ka ai karanta ba da sai a janye abin nan, tunda na riga na yi magana da su, kin ga an sa musu rai, kuma a ce musu an fasa, kin ga ba za su ji daɗi ba.
A'a, ka janye? A'a, ba sai ka janye ba. Tunda akwai wanda za su tsaya maka a yi bikin. Allah ya ba da sa'a.
Mahaifinta yana can rai a hannun Allah, ba ma ya ƙasar gabaki ɗaya, dan ma an ci sa'a an samu ma wanda suke kula da shi ɗin guri ne mai kyau. To kuma na riga na masa alƙawari. Ba ta da kowa, yanzu aka bar ta rayuwarta sai ta shiga watan gari da riƙa tambal tambal haka da haka. To ina ganin kamar in aka yi auren nan, insha Allah jin farin cikin cewa ma yarsa ta yi samu miji ta yi aure zai iya watsakar da shi ma ya murmure, ki gan shi ma ya dawo ma da wurwuri. To kin ga da tausayi.
Eh, haka ne. Sa murmure. Kai iyayenka ko su murmure ko kar su murmure, oho. Ai su kana tausayin su. Amma mu iyayenka baka tausayin mu. Tunda ko kana tausayin su, a je a sha lafiya, Ali. Allah ya ba da zama lafiya.
To na ji dai daɗi da Umma da kika yi addu'a, amma ba haka ba abin ai ba zai min daɗi ba. Ba kuma insha Allah ita Huwaila gaskiya ba irin Raliya ba ce.
Mm, haka ne.
Tana da bambanci, za a ga bambanci sosai.
Gaskiya kam. Waila ai ba za ta yi ba. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin Umma.
Eh, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan.
Idan kin shirya to sai in kai ki tasha insha Allah kafin kuma al'amura su abin nan. Za su saka da alheri.
Anti Zainab,
Na'am.
wani abu yana bani mamaki.
Me fa?
Wallahi tallahi ina bala'in mamakin Yaya Ali.
Ke ni gwanda ma da kika yi maganar nan. Ni ko lamarin ya Aliko ba asiri a cikinsa? Azumi ne fa yanzu fa. Azumi na Allahu ta'ala, mutum ya ƙirƙiri aure ba izinin iyaye kuma duk ya ji ya gani ya ce ya amince yi zai.
Taurin kai irin na mutum shi yake damun Yaya Ali.
Ki gane Yaya Ali fa mutum ne mai biyayya, mutum ne mai hankali kuma mai ilimi, amma gaba ɗaya ya tarkata ya watsar. Ni na fi ɗora a asiri gaskiya.
Haba, haba Anti Z. A ce duk wayewansa, duk iliminsa da irin mu'amalan da yake yi da mutane yau da gobe, a ce ya rasa wacce zai aura sai wannan yarinya?
Ke ba ma fa asirin ba ne ma, ni ma dai nake ɗora wani asiri. Ni na fi ganin ko rashin biyayyar iyaye ce ta sa Allah ya jarabce shi da aure-aure. Tunda auren ma ai jarabawa ce, shi ma auren. Jarabawa ne Allah ya jarabce shi da yawan aure, kuma in yayi auren ma sai aka yi rashin sa'a baya dacewa saboda baya bin iyaye. Yanzu fa ya Ali sai yanda yake so haka yake yi.
To ba dole ya yi rashin dace da mata ba? A ce mutumi da girmansa da komi nasa, amma bai isa a gaya mishi ya ji ba? Ai dole ya taɓara wallahi.
Aurensa.
Anti Z, mu kam me za mu ce? Sai dai mu taya shi da addu'a tunda shi ne na gaba da mu, shi ne yayanmu. Ya za ka yi?
To Allah ya bashi tagari, kuma wannan karan in yayi Allah ya sa ya dace. Ai Ramadan ce, sai mu dage da addu'a.
Amin dan manzon Allah. Sha Allahu. To Allah ya kyauta.
Mm.
Ikon Allah. Abin nan da ban mamaki.
Huwaila. Haba Huwaila. A ce amarya guda kuma ta zauna ta juya baya tana ta fushi. Ai bai kamata ba a ce a satin farko na angwanci da amarci har a ce har an yi abin da kuma rai zai ɓaci a duka juya baya. Aƙalla dai a ɗan wayo mana ki ɗan ga angonki. Me kuma na yi Huwaila?
Ka sani fa, ka fa sani fa.
Me damuwar ki Huwaila?
Yanzu saboda Allah mama da baba a ɗaura aure na a ce ba wanda ya zo mu, sannan ka ce wani hankali na ya kwanta.
To banda abin Huwaila, na ga dai bikin nan da aka yi da ni da ke da saninsu da amincewarsu suka yarda da wakilai su ɗaura mana aure kuma aka yi. Ta kuma me na damu a ciki? Ai kin gada da hali ai da suna nan. Mutanen da ba sa ƙasa ta yaya za ki gansu ko ba haka ba? Ke ki gode wa Allah ma da labari ki ta zuwa cewar mahaifinki yana ta ƙara samun sauƙi. Turan da Allah ya sa ya watsake kawai gida za su dawo ga gida.
Ka fi san yadda nake son mama fa. Ya za a yi ka dinga gaya min haka? Wallahi a'a.
Babu shakka na lura kina matuƙar son mamanki. To amma fa ni ma hakan take fa. Kuma abin da nake so ki gane dan ki gane an yi balansin in ji yan jarida. Ni ma ai ta babar ba ta nan. Ni ma mahaifina ma tafiyar da ya akalla sai ya kai wata 3 sannan zai dawo. Sannan ni mahaifiyata ita ma ta je ganin gida aka zo aka yi bikin nan. Kin ga ainihin da bikin izo ai. Abu ne aka yi shi kawai haka bagatatan aka zo aka shiga daga ciki. To kin ga wannan dan ba su zo ba kake wani mamaki kuma su da ba sa ƙasa. Eh?
Oho, wannan kai ka so. Ni dai na ruwa na tunda iyayenka ne tun ga dama su zo ba su ga dama ba a'a ni tawa na sani. Ka fa sani fa irin yadda nake son mama kawai ka ce min waye.
Gaskiya ne lalle na lura da haka gaskiya akwai shakuwa. To wannan kadda yau wani daga miki hankali tunda dai na san wani abu ne yanzu sai ta baro India kawai saboda ta zo ta ga Huwaila. Eh Huwaila ai kin ga ba zai yi ba amma insha Allah dai za ta dawo. Allah dai ya bashi lafiya.
Da gaske?
A to menene in suka gama abin da suke suka da na san ita ma ba za ta iya hakura ba sai ta zo na san akalla in ta zo nan ƙarshen ta sai ta kwana.
Da gaske kake?
Insha Allah.
Na ji daɗi wallahi sosai. Mama za ta zo?
Sai ta zo.
Kaga kuwa mama tana zuwa? Ni ban ƙi a ce ta dinga kwana kai ni fa ko ce shekara da shekaru muna tare ɗaki ɗaya za mu dinga kwana da ita.
Ni dai abin da nake so in miki insha Allah albishirin nake so in miki dirrin da Allah ya sa komai yakan kama suka taho. To za su zo gidan nan akalla na san dai na gaya miki ta kwana ma ba na ba ne da ba gidan ba bakonta ba ne.
Ai ni wallahi in dai ta zo ba ɗakin da zan dinga kwana in ba tare da ita ba da can da ba da ita nan ke kwana ba.
Kai wai lafiya wai lafiya ni kike har yanzu kamar ba yake ba. Allah ne da rasu lafiya.
Usama,
Ya gida ya mutan gida.
lafiya ƙalau ya hanya?
Alhamdulillah. Ni kwana biyun nan gani nake shar kike yi da ke me sirrin ne?
Ni duk ba ma wannan ba. Wai ya aka yi ka gane gidan ne cikin sauƙi?
Banda abinci, ai muhimmancin sanda kike min kwatancen gaba ɗaya hankali na tara shigo ɗaya. Kalma ɗaya ban yi misin ba haka na bi kwatancen tiryan tiryan har na zo. Shi yasa kika ji ban sake kiran ki ba.
Na ga mafi yawan mutane idan na musu kwatance ba sa ganewa sai dai suna tahowa muna waya wani lokacin ma har sai na fita na ɗauko su suke ganewa amma kai daga kwatance ɗaya kawai sai ji ne ka ce in fito.
Ba abin bai da kima a gunsu ne amma ni yadda kike da kima a zuciyata ai dole ma in haddace.
To ka kyauta. Ka ji mutumin ya yi aure kuwa?
Ok ah ƙwarai kuwa an yi auren ne?
Eh, an yi. Har matarsa ma ta tare.
To fa shi fa na rasa gane kan Aliyu. Ki ce dai yanzu hankali kwance kuma shi kenan shi yasa
Ina wani hankali kwance. Sabida haƙon dama na baya akan wannan karan.
Ban gane ba an yi yamma da kare.
Wannan karan fa yayi auren ne ba izinin umma babu na baba. Kai bayan ba izinin su ba ma fuskar su dan ba sa nan aka yi auren. A wuyansa ne kawai yayi kauri. Shine dalili. Tunda ni abin ma duk da yafi ƙona min rai, wai yarinyar ma ita ce ta bashi gidan da yake zaune a ciki.
A baki ma dai Zainab da wani zance. Yanzu Aliyu yadda Allah ya yi masa sutura har akwai inda za a ce wai sai an bashi gida don zai zauna. Ai yanzu sai dai ya kyautar gida.
A'a. Haka ne to amma dai a wannan karan bashin aka yi dan suna ma cikin maganar nan da muke. Ita ma wai iyayenta ba sa nan Su suka bashi iyayen nata, ita ta bashi, oho Allah masani, mu dai ba mu sani ba, mu dai daga gidanmu ba wanda ya amince, ya dai gaban kansa yayi.
Wannan ai birin-birin haka sai ka ce abu na munafurci.
Azumi na Allahu ta'ala suka yi aure.
To gaskiya dai bai kamata a bar abin nan haka ba. Saboda akwai haɗari matuƙa mutum ya yi wani al'amari ba tare da amincewar iyaye ba. Ni ina mamaki akan yadda Aliyu da amma dai ki bari zan san yadda zan same shi insha Allah zan ƙoƙarin fuskantar da shi lallai ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da su Umma, saboda ai bai kamata mutum kuma ya biya wa mace ya saba da iyayensa ba ko?
Wallahi shi ne dai abin da ya kasa fahimta. To amma Allah ya baka ikon gaya masa, shi kuma Allah ya sa ya yarda ya gyara.
In ma dai da wani abu zan yi ƙoƙarin in ji wai meye ma musabbabin faruwar wannan al'amari. Bai kamata a ƙyale shi cikin wannan haɗari ba saboda bijirewa iyaye akwai ƙalubale a rayuwa.
To Allah ya sa ya fahimce ka ku fahimci juna.
Insha Allah zai fahimta.
Ina ganin insha Allah tun da ga abubuwa sun kankama. Mun ɗan yi business ɗin na abubuwan sun yiwu, ina ɗan ji da nauyi a account ɗina.
Allah.
To shine nake ganin duba da yanayi, kin san an ce mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Gwara mu fara shirin sallah. Aƙalla ko dai ba dan abu ba ko ba komai saboda su telolin su samu dama da za su ɗinka abin da wuri. To shine nake so ki gaya min irin a ɓangaren kaya lesi kika fi so ko atamfofi ko kuma dai yadika in samu in shiga. Kin san ina da alaƙa da kamfanin Biz Classics da yake ina musu talla. So ina tunanin ko idan na je, duk da dai na ga sukan yi bonanza duk shekara, to amma ba za mu jira ba, idan bana ba za su yi ba kin ga shikenan sai a samu a sai kayan da wuri a huta.
Ya dai nan. Duk da dai ka san auren nan ba a yi tsaya an fuskanci juna ba aka yi shi. Ni fa na fi son ku bani kuɗi na in je kasuwa da kaina.
To me yasa?
To maza iya siyayyar kayan mata kuka yi? A'a, kar ka je a yi maka wayo hakan nan kawai.
Wayo da girma na?
Eh mana, to ya ba za a yi maka wayo ba sanin kayan mata ka yi? A'a, ba zai yiwu ba ka je ka siyo min atamfar 80,000 ina murna na ɗinka ina ƙwambo kawai a ce min 25,000 na menene? Kawai ba ni kuɗi na in je in siya abin da raina yake so.
To shikenan na yarda maganar kaya na yarda ki sayar da kanki, to amma abin da nake so kuma yanzu ki ɗan min lissafi na irin abubuwan da ake da buƙata na cikin gida, in ya so alabashi kin ga sai na je na ɗan nemo mana irin kayan abinci, cefane da waye dai da sauran abubuwa ire-iren waɗannan.
A'a. Shi ma gaskiya sai dai ka bani kuɗi na in shiga in je in siyo, ni na san me nake da buƙata. Ni na san menene babu. Amma ka je kawai ka siyo min abin da ni ba shi ne nake ci ba.
Waila ni ba wannan nake lissafi ba. Tunanina yanda za ki riƙa ratsa cikin ƙatti kina zuwa kasuwa, ni wannan cakuɗe ne ce ki duba fa ga ainihin da ake ciki. Ga rana a gari, garin ba daɗin abin nan, mu kanmu maza yanda muke shan wahala, ina kuma ga ku mata a ce kin shiga wannan cakuɗin, wasu har suma suke yi saboda tsabar cunkoso da zafin rana.
A'a. To ai ka ji irin ta. Daman tunda ba an fuskantar juna aka yi shigar sauri aka yi wannan auren ba. Ai ya za a yi ka dinga zargin matarka, to in baka yadda da ni ba wa za ka yadda da ita? Haba don Allah, ni kawai ni dai ka bani kuɗi na in tafi kasuwa.
Ba matsala.
Kuma ni in zan je kasuwa ba zan sa niƙaf ba, kuma ba sa doguwar wani hijabi har ƙasa. Ina tafe ina tuntuɓe ban ganin inda nake tafiya a ina. Kwalliya ta zan yi ras in ɗau hanya.
Yanzu martaba da daraja irin ta hijabi da niƙabi amma an maida shi wani al'amari. Hijabin nan fa har ƙara mata kyau yake, haka shi kansa niƙab ɗin yana adana abubuwa. Mata an suna lallaɓan nan sun fi kima da daraja akan masu fitowa tinƙi.
A ina? So kake in na tafi a dinga darewa ana ga ɓarauniya? A ina? Wallahi haka zan yi kwalliya ta ras gani nan ni ce nan in zo na shiga supermarket ɗin da raina yake so in shiga in siyayya. A'a wallahi.
To ba matsala, zan baki kuɗin ki a hannu ki je ki saya, Allah ya tsare a kiyaye.
Yawwa, to ka kai ta.
Eh, kenan ni ma na huta ai.
Yawa my dear.
Waila.
My dear one.
My dear Huwaila. One in town kenan.
Ewa. Kaga ko shi sa kake burge ni, akwai sauƙin kai.
Wato ya za a yi tun da na so ya zan iya wannan zuriyar hancin na bari in ba ta masa rai.
Ka kuwa je gidan mutumin?
Eh, gaskiya ban je ba saboda ina tsoro.
To, tsoron me kuma?
Gudun abin da ya faru a baya mana. Nan fa na baki labari lokacin da na ji waccan matar tasa irin abin da ta yi min a gabansa ya kasa kataɓus. Wacce gidan da suke ciki fa shi ya kama. Bare wannan da ta bashi gida sukutum da gida ta ajiye shi yake ciki. Ai kin san ban da wani tasiri a gabanta in yi wani motsi.
To ai ka san mutane kala-kala ne, kowa da irinsa. Sai kaga wannan ɗin an yi dace an samu ta kirki, ka dai ka gwada leƙawa.
Gaskiya zan yi, amma dai kawai abin da nake ta ƙoƙari in same shi a waya. Saboda in muka yi magana a waya, maganar ba za ta yi a waya ba, mu haɗu face to face dai sai mu yi magana. To kuma na kasa kama shi a wayar, ban san me ya samu ko uzurarrukan da suka sha kansa haka.
Ya Ali sarkin sabga, ka yi ƙoƙari da Allah mu ji ya zaman nasu wannan karan ko ya dace.
To yanzu dai mu aje wannan magana. Ke dama tunanin ki na zo in baki labarin yadda muka yi ko? To yau tafiyar taki ce takanas ta Kano domin in yayyafa wa shuka ta ruwa kar ta bushe. Kin san gona sai da gewaya. In ba a ba da ruwa sai ta bushe ko?
Haka ne. To amma baka da matsala, ai yanzu damuna ce. Ko ka zuba ma fulawa ruwa ko kar ka zuba mata, za ka samu natural daga Allah.
Haka ne? Kin tabbata? To gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma sannan wani albishir da nake so in yi miki. Magana da muka yi da ke cewa zan sanar da iyayena akan maganar karatunki. To na yi sa'a suna da fahimta. Sun ƙarfafa min gwiwa ma akan hakan. Kuma suka nuna min babu damuwa, ki ci gaba da karatunki a natse zuwa sanda za ki gama sai a zo a yi sha'anin biki insha Allah.
Gaskiya na ji daɗi sosai da suka fahimce mu, kuma insha Allahu ni ma zan riƙe alƙawari.
To Allah ya sa. Amma dai abu ɗaya nake tsoro saboda sha'anin karatun nan naku wani lokaci yana da haɗari. Sai na saki jiki nan ni na gama foundation, na yi gini ya kai linta kai na ma rufa. Kawai a samu wani shaƙiyi lokaci ɗaya ya baje ginin nan ya ɗora nasa, kin ga akwai damuwa, sai a bar ni nan ni ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko.
A'a, ai na riga na san zafin haka ɗin, ba zan bari ya faru ba. Ka san na so al'amarinmu ya ƙullu a baya, to Allah bai yi ba, abin bai min daɗi ba, ba zan bari kai ma ka shiga wannan halin ba. Insha Allah zan kula.
To Allah ya sa.
Amin, na ɗora abinci, bari na je. Za mu yi magana a waya.
To shikenan, ba damuwa. Ko in tsaya a ci da ni?
Ai kuwa kai.
Zan zo dai a min nawa girkin na musamman ko? Na ba.
Anty Zee,
Na'am.
da alama soyayyarki da Usama ta kankama.
Gaskiya dai kam babu laifi, saboda ina jin daɗin hira da shi, sannan yana bani shawarwari masu kyau, shi yasa nake samun kaina cikin farin ciki. Na fara son sa gaskiya. Sai dai da kin san zuciya, har yanzu na gagara mantawa da ya Ali.
Wani lokaci nakan yi tunaninsa duk da yake ina son Usama ma.
Me kike nufi? Kina so ki ce da ni har yanzu ma soyayyar shi baki gama gamsuwa da shi ba kenan?
To, gaskiya idan miji ake nema nagari, Usama ya kai. Sannan yana da nagarta, yana da ilimi, yana da tarbiyya, komai nasa yayi daidai. To amma na gagara manta soyayyar Yaya Ali. Da ma a ce ba gidanmu ɗaya da shi ba, to da abin zai yi sauƙi. Sai na yi ƙoƙarin watsar da soyayyarsa in na tashi da safe in ce daga yau dai na haƙura ni ma irin in yi ta matan nan. Da yamma in ya zo sai in ga abin ya zame man sabo. Na rasa yanda za a yi na daina son shi wallahi.
Anti Z kenan. Wai shin ma tukunna in tambaye ki. Ke kika gaya ma Umma da Abba cewa kina son shi da aure?
Ko kaɗan ban taɓa gaya musu ba. Amma tun daga lokacin da Umma da Baba suka yi wannan shawaran kuma zancen ya zo kunne na, sai na ji duk duniya ni ma haka ɗin ya yi min. Duk da dai na fahimci shi baya so, amma ni na gagara daina son sa. Kin ga kuma fa ba ni ce na ƙirƙiro magana ba, babu ita a zuciyata sai bayan da suka faɗa.
Allah ko ya sa iyayenmu su yafe mishi akan ƙin rashin auren nan da ya yi. Saboda ya za a ce ya auri mata har biyu kuma ya ƙi auren ki. Ke me kika rasa? Ga ki kyakkyawa doguwa. Haba. Yaya Ali ma gaskiya.
Kin san zuciya ai, kuma wani ɗan adam ɗin inda ake nuna mai daban da inda yake kallo. Shi ban yi masa ba ne kawai, amma ni ina iya ƙoƙari na in ga na daidaita shi da mahaifinsa. Kin san ɗa da mahaifi sai Allah. Ina da kyakkyawar zaton ko yau ko gobe za ta ji, dan bana neman alfarma wajen Umma ta kasa yi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Addu'a ta ɗaya ne. Allah ya baki tare da Usama ɗin nan. Tunda dai na ga alamun dai kin ɗan fara ɗan sakewa da shi.
Haka ne, to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi tsakanina da shi. Mun ina.
Mu sha biki mu sha guda.
Ah, to, na gode sosai kuma ke ma ina jin daɗin hirar ke saboda ko da ina da damuwa in mun yi magana kina ban shawarwari kuma kina taya ni da addu'a. Allah ya ba mu maza na gari duka.
Amin amin, ke fa antina ce, dole mu yi da ke.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ba kowa a gidan ne? Baiwar Allah. Ke kuma wace ce? Ina matar gida?
Ni wace ce ba shi zaki tambaya ba. Me ya kawo ki cikin gidana kai tsaye kawai sakakakka?
Ke ce matar gidan kenan.
A'a, ban gane ni ce mai gidan ba. To ke ce mai gidan?
To. Eh.
Sai ku shigo wa mutane suna cikin jin daɗin su, kawai ku zo ku dame su babu sallama ki wani shigo wa mutane gida. Sakakaka ki dame ni har kina tambaya wai ni ce mai gidan? A'a, ke ce mai gidan.
Baiwar Allah ba miki bayani na ba ne?
Wace ce ke ɗin da za a yi min bayani ki? Ina tambayar ya aka kika shigo min cikin gida kina wai ba a yi min bayani ba?
Wanda ya ajiye.
Bayanin me za a yi min?
Assalamu alaikum. Ah, salam.
Na'am.
Umma. Sanda zuwa. Ashe kin ƙaraso. Ai mun yi magana da Zainabu take ta ce min dama ai lalle lalle yau din zaki zo. To kuma kawai sai na ji aka ce min wai har ma an miki kwatance ma kin zarto gidan. Afuwa na so a ce ni na tafi da ke. Alhamdulillah na ji daɗi da kika zo. Sai kuma na zo na tadda ku cirko cirko a tsaye. Ya ba a zauna ba ke? Huwaila.
Yanzu wannan ita ce ka aura?
Ai da yake lokacin da aka yi biki kin ga ita bata nan bata zo ba. Shi yasa biki gane ta ba. Umma ce ba.
Ni an gaya min ne.
Ke Umma mahaifiyata fa nake nufi ba.
To sannu da zuwa, in ba a yi min bayanin ki ba.
Umma ki ya guri Umma.
Ali, wannan ɗin da ka sake aurowa Uwaila.
Na. Eh Umma ki haƙuri, na san dan bata gane ki ba ne. Inda ta san ke ce ai ba za ta yi miki haka ba. Kuma ita tana da matsala in dai ta fara bacci.
To in aka tashe ta, to in kanta i buga komai za ta iya yi. Za ta iya sama da haka. To amma dai yanzu tunda ta gane ke kin shiga cikin memory ɗinta, ai ba za a sake samun matsala ba insha Allah.
Kare ta ne kawai kake yi in Ali. Wannan ba wani bacci sai rashin mutunci.
Ki haƙuri umma, insha Allah ba wani matsalan Allah yadda. Ai ni buƙata ta ki dan yan kwanaki ki dan abin da Allah yadda kake da dan Allah. Wani shiga miki da mai ciki. Bismillah, bari in zo a shirya miki abin da za a shirya. Ko ina.
Awa, ga ta kaina. To. Eh, lallai. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a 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 a'a. Sadiq.
Am?
Yau gani a gidan namu?
Dama ke kina nan? Shikenan sai kika guje mu? Ko dai samarin unguwan ne ba su yi miki ba. Kika tafi ki dan karce kala ki samu wanda zai dan nema miki matsugunni.
A'a kai ba fa na son wulakanci, nan ba makaranta ba ne, wani irin me nema mun matsugunni kuma. Ana ai wulakanci ne daga zumunci sai ka fassara ni.
To ai gaskiya na faɗa. In ba haka ba me zai sa ki guje mu?
Yanzu ya haka ya karatun?
To an gaya miki wajen ki na zo?
To gurin wa ka zo a gidan nan? To
Gaya mata dai. Ta tattara komi da komi na ta bar mana unguwa, ba ta son zaman unguwan nan gabaki ɗaya.
da kai da ita kun haɗe za ku yi min taron dangi saboda na zo gidan nan kenan.
To ai ni ma na ga dan gidan nan ne. Ina ne ma na shiga a cikin gidan nan?
Ka gaya mata.
Hajiya tana nan ma har ciki zan shiga in je in zauna a falo mu sha hira mu sha nishaɗi in kama hanya in tafiya ta. To me a ciki?
Ke yaushe Sadiq ya zama ɗan cikin gidan nan?
Ƙwarai kuwa haka yake.
Gaya mata.
Me ya nufin ka?
Sai an gaya miki?
A sai an gaya gaskiya sai na ji. Iye?
To ke gaya mata.
Ai ba sai na gaya mata ba, kawai ka zo mu shigo ka san Hajiya ta san da zuwanka, sai an jima.
La ilaha Sadiq ka lalace a bayana. Au yanzu kai a cikin gidan nan hagori za ku haɗe ku yi min da kai da Zuwaira.
To ai gwanda ni na gida ne, ke kuma fa barin ma unguwar kika tafi wata unguwar. Ni ba za mu wuce in ba ki na.
A wai tsaya ba guri na ka zo ba ne dama? Mu tattauna maganganu. Tunda ka zaɓa jika ko dai banza na zama yayarka ɗan renin wayo. Sadiq! Au shigewan ku.
Hello ƙawata. Amin wa alaikum salam. Ƙawata. Ai ni na ji daɗin kiran nan naki da kika yi. Kin san menene Mimi? Ai in gaya miki tun da matan nan ta shigo gidan nan na kasa samun nutsuwa. Aiki kawai nake ba dare ba rana ba ni da hutu fa ƙawata. Kin san ni da son in ji in huta. To kana gidanka a ina za ka huta in ba a gidanka ba? Habawa. To ai shi yasa in gaya miki nake neman shawararki. Kin ga matan nan tun da ta zo shi kuma jikinsa na rawa. Baba kaza, baba a miki kaza, baba za ki ci kaza. In gaya miki sai na yi sai ta ce ita tuwo take so miya kuka, gobe ta ce a'a ita kunu take so sai an yi kunun tsamiya, shi ma ta zo ta ce farau farau. To in gaya miki jiya jiyan nan ya je ɗibo kaji ya zo ya kawo. Huwaila, a yi wa baba fefe cikin saboda ta ɗan ci ta ji daɗi. Na ce to me baba? Na tashin gaya miki tun safe nake kicin ne fefe cikin baiwa Allah nan da na kawo mata. Ni ba na son fefe cikin, ban iya cin sa ba, ni da ma mai romo romo aka yi min. Ina jin ki Mimi. Jiya min hanya.
To ai ko in gaya miki, ya ce wai a je a yi mata wannan mai roma farfesu. Hakan nan ya na iya na je na yi mata. Ni wallahi tallahi so nake yi ta bar gidan nan. Ba ni shawara. Allah. Ƙawata shi sa nake son ki Mimi. Ai ban yi asarar ƙawa ba mai gaya min gaskiya. To kin san me? Ni ma ga tawa dabara. Yanzu ba ta dage ta ce sai abincin gargajiya ba? Eh, to gida babu ne ai fefe cikin din shi sa ai. To shine yanzu zan tsara ta, kin ga zan mata fate-fate na tsaki, in sa mata zogale ko alayyahu. Ga ni da man shanu na a cikin fridge. Yawwa, ina da yajin daddawa. Idan na tashi yin fate-faten zan zabga masa wannan attarugun. Kin san ina wani tattasai mai dogo-dogon nan ɗan zagare ake cewa ko? Har da shi zan antaya mata ƙawa. Kin ga idan ta ci, ta sha wannan fate, ciki zai ruɗe. Kin ga sai ta wuni tana gudawa. Daga nan kin ga daga kanta za ta ce ƙauye. Yawwa! Wallahi, ai zabga mata zan yi kawai ki ƙyale ni. Da ƙafafuwanta za ta bar gida. Habawa ƙawata.
Salamu alaikum.
To, ina zuwa. Zan kira ki, zan kira ki. Wa alaikum salam baba. Alaikum salam baba. Ya na ganki haka ko wankin kika taro ki kawo ki ce a yi? To mu dai gaskiya yanzu nan kin san ba mu da masu wanki a kusa sai an kai can waje.
A'a, wucewa zan.
Ina kenan?
Yau baƙo zai yi halinsa. Zan koma ita na fito.
To baba badda abinki baba, me ya faru zaki ce zaki tafi?
Ba komai.
Haba baba.
Ba komai.
Ai ba kya ce zaki tafi ba.
Ba damuwa.
Baba. Ko wani abu ne ake miki ne ba kya jin daɗi ki gaya min. Domin ni hakkina ne in kula da mahaifiyata, ke fa baba ta ce baba. Kin gani? Gwara ki zauna saboda yau ma baki sani ba. Na tanadar miki irin girkin da kike so.
Allah sarki.
Zan miki fate na alayyahu ya sha kayan miya, ya sha gyaɗa, ga man shanu ga yajin daddawar ki baba. Ki sha ki yadda ranki yake so baba ta. Ba ki da wata matsala. Kina ji baba? Dan Allah ne dai ki koma ɗaki.
Allah sarki. A gaskiya kin yi ƙoƙari. Amma yau na yi shiri zan koma gida. In mijinki ya zo kya gaya masa.
Baba ai ba a yi haka ba, kar ya zo ya ga ba kya nan kuma. To, baba to ni to. Au ai haka baba. To baba. To shi baba ki dawo da Allah. Haba baba ta. Gaskiya Mimi kin bani shawara mai kyau. Ta tafi. Yawwa. Can da su gada. Zan huta. An gaya miki da gaske nake yi. Ina cewa ki zauna. Da kin zauna da tuntuni masai an gaji da zuwa gurinsa. Ah! Tun da kika zo, na kasa zama sai ka ce.
Zainab, ni na ga bala'i da na je gidan yayanki.
Wani abu ne ya faru?
Wannan ziyaran da na kai musu dai. To wallahi ba don kwana na gaba ba, wannan yarinyar da ta kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa Umma, ki dai yaya ma bashi da sa'an matan. Kowace ba ta kirki ba, shi wai sai yau shi zai dace ne.
Abincin nan idan ta tashi ni in rasa wani irin abinci take yi.
Ta zabga masa barkono, na danga shiga bayan gida kenan, na danga shiga bayan gida kenan.
Sabida ba uwarta bace, mugunta ce ai Umma.
Taɗijin.
Daga ƙarshe ji na yi ta kira wace ce mimi ne ko memi ne ko waye. Suka danga kyau, suka danga zance, sai ji nake ana sa mata a ciki tana ci da yaji, idan cikinta ya burkuce ta je bayan gida daga kin ganna nan sai na ɗauko jakana. Na zo na sallame ta, shi kanshi ma baya nan na bar gidan.
To ni sai in ma rasa. Shi yaya baya bincike ne kafin ya auro mace ne?
Ke dashe ne kawai bai ba.
Tab! Sarkin kwashe-kwashe kenan.
Ai wannan yarinya ta fi wancan.
A'a Umma, duk sheɗancin waccan matar.
A Zainab, gara ma da Allah ya sa biki je wannan gidan ba.
Umma, ni yanzu ke yanzu a iya naki lissafin wace shawara kika yanke wa rayuwarsa ne?
Haba Zainab, ya za a yi ki tambayi Umma haka? Kawai ta tafi. Me ko wani shawara? Tab! Wallahi Umma ki je ya sake ta wallahi.
To in ya sake ta haka zai ci gaba da zama, ke sai ki ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ya ci gaba da zama shi kaɗai?
Sana,
Na'am.
so nake ki bi ni mu koma gida. Tun da kika bar gidan nan wallahi gidan ba daɗi yake mun ba. Kawai zama nake kawai. Hakan ne ma yasa na ɗauki jakana na je gidan. Ko za a ɗebe min kewa sai na je na tadda bala'i da ya fi ƙarfi na.
Shikenan Umma. Yanda kike so haka za a yi. Ni dai fata na dan Allah Umma ki haƙuri, kada ki je kuma ki masa baki abin ya kuma lalace.
Har tausayi yake bani.
Ai dole Umma.
Kai, kai, ai ni na yanke ma ba zan ƙara zuwa gidan ba. Gara in zama na a nan.
Assalamu alaikum. Umma ki haƙuri. Ina neman gafararki. Ba na buƙatar tarjama dangane da abin da aka yi miki. Tun da na zo na tarar kin ɗauka yanki kin tafi ba tare da kin yi sallama da ni ba. Ina da yaƙini an miki abin da ba kya so. Kuma laifina ne. Bayan tafiyarki ni ma na ga abin da na gani. Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A'a muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su ba mu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba su san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To,
Saboda a samu dai an ma mu ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da ƴancin kai. Tsaya kaman wata soja ƙiƙam tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi ai kenan? Sun ce min gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da ita ina jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Eh saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh in akwai buƙatar haka insha Allah to in ya so shikenan ina taɓo ku in Allah ya yarda.
To shikenan, a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba, to ina ganin ba komai, ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ban gane me kake son ka faɗa ba. Idan na faɗa yanzu ina da matsala?
Bai kamata ba dai, iyaye ai iyaye ne, ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa, mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗewa suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za sai ka ce ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba ummata ba ce?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku, ka kira min ita ka ce za ku.
A to.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki haƙura sai baɗi. Ja'ira. Wato ummar ki tafi ummata ko? To ba ki ganta ba.
Ai ni ka cuce ni, na shiga. Umma fa, ummata fa.
Wato rashin mutuncin kin na dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar, sai ka yi min bayani.
Sun hafa miki gandareren da ina nemo ina kami kina ci kina koshi, za su zo, wato kar su zo. To uwarki ce bata ba, ja'ira.
Ni da wallahi a'a. Ummata za ka ce mun ummata, ya sai ka bambanta ummanka daban ummata daban, kawai sai ka
Za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in ga musu in ce har abada ka su karawa sai idan kin zo.
A akan me? Ummata ce fa.
Ko ummar wace ce?
A umma.
Da kin zaci ta uwar ce, to uwarki ce bata ba, ja'ira.
A wallahi ni.
Salamu alaikum. Wanda hakan ya tabbatar min da cewa wannan yarinyar ba zaman aure ta zo yi ba. Akwai abin da suka shirya a kaina yasa suka yi haka. To na gode Allah da yanzu abin ya faru da ni lokacin da Allah ya mun sutura. Ina mai tabbatar miki da cewa rayuwata za ta canja. Kuma mata gaba ɗaya ma ni yanzu na ma ji na ma tsana ma maganar auren. Ba ma na tunanin wata mace ma ni yanzu a duniyar nan. Na haƙura.
Ka gane gaskiya kenan. Abinda duk muke gaya maka ka ce sam kai baka gani ba. Ka je ka hau keken bera. Kaga kuwa ai ba mai bullewa ba ce.
Umma ki yi haƙuri dai don Allah, kake masa baki, addu'a zan ki ci gaba da yi masa.
Ai addu'a kullum nake yi.
Ki yi haƙuri.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.